Shakka da ke zane so mu zauna, na sani ba ni yin nadama.
Na amince, na yarda hali da ɗabi'unka ba ni shakka.
Shakka.
Na yarda da kai mu zauna, alƙawar zan yi ma biyayya.
Jarrabawar da na yi kin kwashe, kin zamo ta ɗaya ke ta farko. Gaskiya riƙe alƙawari ashe, riƙon amana alamun ƙarko. Zancen kafin ya zamo mai tushe, dole sai an yi mana baiko.
Sai ku yi haƙuri, komai zai zo da sauƙi. Matsaloli da yawan tunani su suka haddasa masa wannan matsala a cikin zuciyarsa. Matsala kuma likita?
Na shiga uku na. Na shiga uku. Na shiga uku na.
Ki haƙuri, ki kwantar da hankalinki. Addu'a shine in Allah da zai samu lafiya. Ki yi haƙuri. Zan iya bakin ƙoƙarina insha Allah zai samu lafiya.
Bari in taka maka insha Allah, mun gode. Ki kwantar da hankalinki.
To. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
To amma yaya, menene ma na ɗaukan damuwa ka sa a cikin ranka yaya, dan Allah mu ma ka sa mana damuwa.
To fa.
Bai kamata ka sa wa kanka damuwa.
Kai.
Allah ya sauke.
Daga ni sai Sadiq ne kawai muka san cewa Shamsu ƙaninmu ne wadda uwa ɗaya muke amma uba daban. Bayan rasuwar mahaifin shi, dukiyar shi mahaifiyarmu ta riƙa juyawa har zuwa lokacin da rashin lafiya ya kama ta ta kwanta.
Gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta ni da ku, kuma na ga girman ku baki ɗaya. Alhamdulillah, na gode wa Allah. Ali.
Na'am.
Don Allah, ina roƙonku da ku haɗa kanku. Ku haɗa kanku. Kada ku yarda ku bari wani abu na lamarin duniya ya zo ya shiga tsakaninku. A samu farraƙuwa a tsakaninku, kun ji? Ku haɗa kanku, musamman ma kai Ali. Ka riƙe matsayin da na ajiye ka a kai har mai dukiya ya zo ya girma a bashi dukiyar shi.
Umma, ki daina wannan maganar.
Ya kike magana kamar wasiya kike? Ai ba mutuwa zaki ba.
Kamar cuta ce ta ajali. Sadiq.
Na?
Kar ku yarda wani abu ya zo ya shiga tsakaninku, ka ji ko? Ku bi shi kuma yayanku ne. A yi ƙoƙari a maida dukiya ga mai ita ko.
Ban san inda zan kai Shamsu ba. In danƙa mishi dukiyarsa. Don wataƙila ina ganin damuwa ce za ta kashe ni.
Yaya, kana nufin duk tarin dukiyar nan ba taka ba ce?
Ƙwarai Ibrahim, ba dukiyar yaya ba ce. Kai ba za ka sani ba saboda lokacin kana ƙarami. Yaya, na maka alƙawari duk inda Shamsu ya shiga, duk wuya duk rintsi, zan nemo maka shi in da maka da shi gabanka. Saboda na lura Shamsu shine farin cikin gidan nan gabaki ɗaya.
Da ka gama min komai Sadiq. Ka je kawai. Ka je.
Haba, yaya Sadiq. Ya za ka bi shi? Idan muka rasa ka kamar yadda muka rasa shi kuma fa. Yanzu in ka ce za ka nemi Shamsu ta ina za ka fara?
Ibrahim fa yana da gaskiya. Duniya mai yalwa ce. Shin ta wane lungu ko wane saƙo za ka je neman shi?
Babu shakka na yi mantuwa, amma na tuno inda na manta ban sanar da ku ba. Shamsu yana Kaduna.
Shi ne tuntuni kai shiru? A ina za a same shi?
Zan je Kaduna wurin Uncle Shamsu.
Sai a shirya a tafi.
Na kasa faranta muku ta hanyar nuna muhimmancin ku a gare ni. Ku gafarce ni.
Gazawarka ga amsa tambayar mu na nuna mana girman dalilin damuwarka. Idan kuma kana so kai mana laifi ne, to ka sanar da mu abin da ke damunka.
Haka ne, na bar ɗan uwana, na bar yayata, na bar ɗan uwana, na bar ɗan uwana. Duk lokacin da na tuna wa'innan sai na riƙa jin zuciyata kamar za ta fashe. Amma ku yi haƙuri, zan ba ku labarin abin da ya faru an jima kaɗan. Idan kun dawo.
Shikenan, ba matsala. Bari in shiga in shirya. Inda ni ne kai, da ba zan taɓa barin gidan ba.
Me yasa za ka faɗi haka? Ba ka ganin hakan shine daidai?
Zuciyata ta cunkushe, kaina ya ruɗe. Ba na tsammanin akwai wani tunanin da zan yi wanda ya wuce haka a lokacin.
Duk da haka bai kamata a ce ka taho ka bar su ba. Ka san dalili kuwa? Dukkan rayuwarka fa tana tattara a wannan gidan. Ka san muhimmancin zuri'a kuwa? Gashi kuma kana son Suhaima. Kuma na gaba akan ka aka fara kashe mutum a wurin budurwa ba. Da ni ne kai zan zage in yi duk yaƙin da zan yi dan ganin.
Shamsu! Shamsu! Shamsu!
Allah me haka? Waye Shamsu? Kawai ina tafiya ka zo kana taɓa kana nuna Shamsu Shamsu Shamsu, waye kai? Me ya ɗina da kai?
Da Allah kai haƙuri. Wallahi na ɗauka wani ɗan uwana ne. Da Allah kai haƙuri.
Ku matsalan mutanen yanzu kenan. Kuna tunani a rayuwa, kuna tafiya kuna wani waya, ka zo kana cin mutanen Shamsu.
Kai haƙuri.
Allah, ina mai wannan, ina wannan?
Wannan.
Ina wannan hoton?
Yanzu ci abinci a nan wurin.
Yanzun nan?
A can. Can zai hawa can.
So nake ki bani labarin wa kike so a zuciyarki.
A da dai Ibrahim ne kace-kace a cikina. Ban san shakuwa ba ce sai da na haɗu da Shamsu. Wai yanzu har ya kai ga ina jin kamar ba zan iya rayuwa ba idan babu Shamsu.
Turƙa shi. Lallai kuwa so ya kai so da har za ki kwatanta shi da dandalin son rayuwanki. Yanzu menene decision ɗin da kika ɗauka? Mataki.
Idan da na san mafita, da ban zo wurinki ba. Ba na son in raba tsakaninsu. Ba na son na tarwatsa su. Gashi yanzu wai har Shamsu da Yaya Ali sun fara samun matsala?
Subhanallahi. Wai wane ne Shamsu ne a cikinsu?
Shi ne wanda ya kawo ni wurin kira.
Saima, na kasa gane abin da yake damun zuciyata. Duk wani motsi nata tana son ta riƙa yin shi ne tare da kusancinki.
Kai laifinta kake gani kenan?
Ko ɗaya, in kowa a duniya zai kalle ni a matsayin mai laifi, to ni kuma abin alfahari ne a gurina.
To a wani ɓangare kake so na tsaya? A naka ko na jama'ar duniya?
A ɓangaren ki dai, kin ga za ki fara samun ƙuri'ata kenan.
To na ji na yadda, in dai a ɓangaren ka ne. Ina kuma fata za ka bar ta ci gaba da tunanina.
Gaskiya wannan babban umarni ne, kuma zan riƙe shi hannu biyu.
You thief in my heart, oh, bust my brain.
Sannun ku da zuwa.
Yawwa, kawar ƙanwata. Gashi na kawo miki tsaron ƙanwata, da fatan za ki riƙa kula da ita bayan bana.
Ai abin da ya fi tsaron lafiya ma zan iya mata tun da gona kuka zo.
To godiya nake.
Shi yasa na gan kina cikin fara'a. To bari in baki shawara. Shamsu dai mai son ki ne. Kada ki yi wasa da shi. Tunda shi ne dai a cikin zuciyarki.
Ba fushi ko damuwa za ka nuna akan abin da Allah ya kaddara a rayuwa ba, abokina.
Haka ne, ba fushi ko damuwa nake ba. Ni abin da ya fi damuna shine rashin lafiyar yayanmu da yana can yana kwance ba shi da lafiya. Kuma ka san babu yadda za a samu farin ciki a gida in ba tare da Shamsu ba. Kuma ni yanzu abin da ya zama min tilas ne duk inda zan shiga in ga na nemo Shamsu, in shiga in nemo shi. Ni abin da ya fi damuna kenan.
To amma na tunanin ni fa ina kyautata zaton za ka gan shi.
Kai ya Faruk, ni fa gaba ɗaya gaskiya na sare.
Saboda yau kimanin wajen kwana 10 kenan ban ƙarasa shi a ido ba. Kuma duk inda ya kamata in je don na gan shi, na je ban gan shi ba. Ina ganin ba zan sake ganin sa ba gaskiya.
Shikenan Sadiq. Yanzu ina ganin abin da ya kamata mu tashi mu dan sake dan zazzagawa ko Allah ya san mun dace. In so daga nan sai mu biya asibiti dubiyar mahaifin abokin nan da na gaya ma.
To ba zan ki ta taka ba, tunda ka ce za mu je dubiya, amma dan wai mu gan shi ne ina ganin ba za mu sake ganin sa ba. Amma babu komai, mu je din ba komai.
Hanya Allah ta fita taliya.
Haka ne.
Mu je mu duba.
Mu je, bismillah, mu shirya sai mu.
Haba malam, baka gani ga mara lafiya ba?
Shamsu, kai ne?
Ya Sadiq, ni ne. Me ka zo yi?
Me ya faru da kai haka Shamsu? Shamsu, ka ga yadda ka canja kuwa? Shamsu, yanzu tafiyar ka mana adalci?
Ya Sadiq, ina farin cikin halin da zan kasance a nan fiye da yadda zan kasance a gida. In zan kasance tare da ku, zai zama na zan hargiza zuri'ata ne. Kaga a nan ni kaɗai ne.
Dakata, dakata. Shamsu, yanzu kana nufi tafiyarka ta saba mana farin ciki da kwanciyar hankali a gidanmu? Kana nufin tafiyarka bata bar mu cikin wani yanayi na kunci da tashin hankali ba? Ina so ka san cewa Yaya Ali zai iya rasa ransa a kanka. Ina so ka san cewa gidanmu ba zai kasance cikin farin ciki ba tare da kai ba Shamsu. Idan kuma haka shine zatonka, to ka yi zato babba mai tsatsa Shamsu. Baka kyauta ba Shamsu.
Sadiq, wannan maganar ta ba ta nan bace. Nan hanyoyin mutane da suke wucewa. Ya kamata mu koma daga cikin mota don maganganun mu suna buƙatar sirri.
Tunda na zo garin nan nake neman ka, kuma na gan ka har sau biyu. Amma yanzu sai gashi abin mamaki na ganka a cikin wani hali. Lafiya kuwa?
In dai ka ganni ne kwana 10 da suka wuce, tabbas ka ganni ne cikin lafiya ta ji jikina. Wata rana na hau mashin saboda motata ta tsaya. Daga nan ne aka kawo ni asibiti. Dama waɗanda nake wurinsu abokanaina ne, da Jiniyo ne da Kebi. Duk inda za su je za ka samu tare suke zuwa. Kuma har yanzu ba san halin da nake ciki ba. Shi yasa na tilasta lalle lalle sai an sallame ni dan na je na sanar da su.
Hakika kana cikin gata kuma kana ba mu gata. Haka kuma kana cikin farin ciki kana ba mu farin ciki. Kana cikin walwala kuma kana ba mu walwala. Amma Shamsu ka sha kafa ka tura komai. Dalilin kamar rasa komai kai ma ka rasa komai Shamsu.
Na bar ku ne ku yi rayuwa cikin duk abubuwan da ka lissafa. Kar ka damu da ni. Ba na nadamar halin da na shiga, in dai akan abin da zuciyata take so ne.
Shamsu, ka yi haƙuri ka tattara komai ka ajiye a gefe.
Ka zo mu koma gida domin ka dawo mana da farin cikinmu.
Ba na tunanin zan iya bin kayan Sadiq.
Haba Shamsu, me yasa ba za ka bi yayanka ku koma gida ba?
Har yanzu zuciyata tana cikin shakkar zama da su. Zuciyata tana cikin shakkar zama da sakewar da zan yi a cikinsu. Ka yi haƙuri. Ba zan iya zuba ido na ga wani yana rayuwa da Suhaima ba.
Yanzu haka za ka haƙura ka tafi kenan?
To, ya na iya. Babu yadda ban yi ba, babu yadda ban bullo ma ba saboda ya amince ya bi ni, amma ya ƙi. Ni kawai yanzu abin da na yanke, zan koma gida in ce gaskiya ban gan shi ba.
Ka ce ba gan shi ba, saboda me?
Saboda Faruk, idan na koma gida na ce na gan shi kuma ban taho da shi ba, gaskiya baƙin cikin da za a shiga a gidan nan ba zai iya misaltuwa ba. Kuma gaskiya ba na son zuciyar yayi ta buga.
Gaskiya ne. Ya kamata ka haɗiye ganin sa gaskiya. Amma ya kamata a ce ya fi kun tafi tare.
To tunda ya ba abin da zuciyarsa ta kitsa masa, wato rayuwa ba tare da mu ba. To kaga babu yadda muka iya. Wannan wani muƙaddari ne na Allah. Kawai sai mu ba abin da Allah ya tsara.
Gaskiya.
Kuma babu abin da zan ce maka sai dai in ce na gode da irin halaccin da ka mun, kuma ba zan taɓa manta da kai ba.
Ba komai abokina. Allah shi ne mana gaba. Yanzu ka shirya kayan sayar ka wuce ka wuce ko?
To.
Ya ƙi ya daina cire damuwan Shamsu daga ransa. Sa'annan ya ƙi ya gane cewa ƙaddara tana riskar mutum duk lokacin da Allah ya aiko ta.
Ku yi haƙuri. Duk ni na ja wannan matsalar a cikin wannan gida. Saboda ban san muhimmancin Shamsu ya kai haka a cikin wannan gidan ba. Amma yanzu dan Allah anti, ta ina za mu ga Shamsu? Yaushe kuma zai dawo?
Ba laifinka ba ne. Wannan muƙaddari ne daga Allah. Kuma duk lokacin da Allah ya saukar da ƙaddararsa, to babu wanda ya isa ya canja ta.
Magana da ka faɗa gaskiya ne. Yaushe ka dawo ne?
Yanzun nan na shigo.
Na Shamsu?
Ba inda ban duba ba, amma wallahi ban gan shi ba.
Yanzu kun ga abin da kuka janyo wa yayanku. Kun ji ko? Kun ji irin abin da kuka ja wa yayanku. Yanzu a ina yayanku zai samu Shamsu? A ina zai nemo shi? Gashi ka ji ai.
Haƙuri da juna su ne yarda da amana.
Shamsu, baka da wata hujja ko wani uzuri da zai gamsar da zuciyarka akan nisantar yayanka da kai. Yana buƙatar ka a lokacin da ya kamata ka waiwaya masa da alkhairin da ya muku. Shin baka yarda cewa zai iya rasa ransa a kanka ba? Matarsa, 'ya'yansa da yayyanka, ka musu asararsu kenan?
Faruk, na gamsu. Ka taimake ni ka sani a motata. Zan bi bayan Yaya Sadiq dan Allah.
Ka gane da Shamsu, kwantar da hankalinka. Ka gane ko? Ya ban a hankali ka shirya. Tunda ka amince za mu je. Ka gane? Komai ya zai riga ya wuce.
Da Allah kai shiru. Ka daina gaya min wannan mummunan zancen. Ina so in tabbatar maka da cewa kunnuwa na ba sa marhaban da cin wannan maganar da kake gaya min. Ka daina gaya min. Yanzu dole damuwata ta ƙaru. Ba mamaki ba abin da zan iya ƙara yi a rayuwata. Saboda idan zan tuna wasiyar da Umma ta yi sau dubu, sau dubu sai damuwa ta ƙara a raina. Sannan kuma ga ma'aunin riƙe damuwata ya yi sanyi. Abin da nake so da ku, wataƙila Shamsu zai dawo. Idan ya dawo, ka ɗauke sana ku danƙa mishi.
Faruk, ya haka?
Bayan ka tafi, zuciyar ta kasa da uzurin Shamsu. Shi sa na bi shi inda yake. Na dawo da shi.
Shamsu.
Yaya, na shiga uku. Yaya, na haƙura.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Na baro Ibrahim su.
Na!
Yaya, ka tashi don Allah. Yaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya.
Abu Ahmad.
Yaya.
Abu Ahmad.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sadiq.
Yaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai haƙuri dan Allah. Kai haƙuri da abin da muka gaya ma, ka dawo, muna buƙatar ka yaya.
Suhaima, soyayyarki ba ta kare mu da komai ba sai da na sani. Soyayyarki ba ta kare mu da komai ba sai matsala. Soyayyarki ba ta kare mu da komai ba sai rashi.
Ni kaina a yanzu na kasa gane kaina, Shamsu. A yanzu na kasa gane ni mutum ce ko ba mutum ba. Ina tsoron sakamakon da zan je in tarar a lahira.
Ba wani sakamako da zaki samu mummuna daga wajen Ubangiji. Domin ba laifinki ba ne. Laifinmu ne da muka biyo son zuciyarmu har ta haddasa mana gaba a tsakaninmu. Suhaima, ban taɓa jin ina son ki kamar zan rasa raina. A kowane lokaci kuma zan iya rabuwa da ki. Amma huɗubar shedan ta yi tasiri a zuciyata, ba ta bani na aikata hakan ba. Sai yanzu nake gaya miki cewa Suhaima, na rabu da ke har abada. Kamar yadda na rabu da yayana a duniya.
Da Allah malam tashi.
The audacity and guts.
Hello?
Kana ji, tun da na zo garin nan nake neman ka, wane ne?
Eh, kin ke cewa in dai ka gani cikin.
Jinjiri ne.
Wasan gado ne.
Kar kalli director gaskiya. Director dan dai yana da kana da haƙuri ne.
A babala.
Ina da irin sauran duk duniya guda shi ba ne su. Irin sun
Wallahi akwai wani da ke gani an gwamnati irin halin su ɗaya shi.
A kasan ne ƙarya ne a cikin su da shi amma wani
Irin na majan.
Dole da shi kaɗai ne a ƙasar.
Wai wa ne.
Na yau ɗayan ku dole sai da yi masa irin Colombia.
Action, Gaza.
Assalamu alaikum. Ya Hamisu, ko ka san Shamsu yana cikin damuwa sosai kuwa?
Sorry, Anatu. Lokacin da wannan ya shigo. Take two. Action.
Assalamu alaikum.